Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen gwamna. Haka zalika ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara a gaban kotu tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir. Kotun ta bayyana wannan hukunci ne a ranar Laraba ne ta hanyar manhajar Zoom cikin wani tsatstsauran yanayi matakin tsaro a birnin Kano. Mai Shari'a Oluyemi Akintan Osundibai ita ce shugabar kotun wanda ta jagoranci alƙalan kotun guda uku. Abba Kabir Yusuf, inji INEC, ya sami ƙuri'u mafi rinjaye da suka kai 1,019,602, inda Nasiru Yusuf Gawuna ke biye da shi ya sami ƙuri'u 890,700 da naira 5. Alƙalan kotun sun umarci hukumar zaɓe ta INEC ta janye shaidar cin zaɓen da ta bawa Abba Kabir Yusuf tare da gabatar da ita ga Nasiru Yusuf Gawuna. Lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Muhammad Tudun Wuzirci bayan fitowa daga kotu ya ce hukuncin ya zo musu da mamaki wanda inji shi bai kamata a ce an yi haka ba.